اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. To mai tambaya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, ni ce nake zaune da mijina, sai siyo kayan amfani kamar su kujeru, talabishin, janareta, firij da sauransu, duka saboda na yi amfani da su. Amma shi yana gurin aikinsa, sai Allah ya masa rasuwa. To wannan kayan amfanin da ya siya saboda ni, ya matsayinsu yake? Sun zama mallaki na ko kuma duk magada za su yi tarayya a kansu? Duk magada za su yi tarayya a kansu, saboda bai rubuta sunanki a rasi ya ce naki ba ne. A matsayinki na matarsa ne ya siyo miki ki yi amfani da shi. In kana so ka siyo matarka abu, ka dinga rubuta rasid da sunansu kana ba su. Ni da abin da na san na siyo matata nata ne, to tun a wajen rubuta rasid sai sa a rubuta sunanta cewa ita ce ma ta siya, sai in kawo mata rasid ɗinta in bata. To shine. Amma an ka siyo kawai kai shiru ka ajiye, a matsayinka na mai gida, ai duk ka kawo abu ne don a yi amfani da shi. In ba ca kai nata ba ne, to in ka rasu dole wannan abin ba za a bar mata shi ba, sai an ɗaɗɗauke su an sa su a gado. In ya faɗo a gadonta shikenan, bai faɗo ba shikenan. Don haka kawai ka dinga yin haka. In tunda bai riga ya rubuta sunanki a rasi ya bayyana naki ba ne, kasancewa kina amfani da su, dama ai mace za ta yi amfani da kayan mijinta da nata. Saboda haka ba naki ba ne ke kaɗai, sai a sa su a gado. Wannan kuma dan gaba, duk wanda yake sanya wa matarsa kyauta ya dinga sa sunanta a rasi kuma ya ba ta rasit ɗin ta je ta ajiye. Ka kora suwa yawan na rasit ɗin ma zai nuna ba ma sunansa a jiki, ita ta siya, ga rasit, ga sunanta, ga date, ga komai. Ta ce sannan ya rasu ya bar mamansa da babansa da ni matarsa da yara maza guda uku. Wani kaso kowa zai samu idan an zo rabon gado? Sai an zo rabon. Wani ya ce, malam, menene halaccin zubar da cikin da aka gwada yana da cutar sikila tunda bai wuce wata 3 biyu ba? Ai sun ce mana ba za a gano shi ba sai ya yi sati 12 sannan ake gano akwai sikila ko babu. In ko wani bincike kai ka samu wanda yake za a iya ganewa a sati 2 kacal da sati 3, to kaga wannan binciken naka ya saba abin da Aminu Kano Shi Hospital suka gaya mu. Don wani ya zo min da fatawa kwanan nan akan shi ma, kun san soyayya ake fara yi kafin a yi gwaji. Don an zo gwaji sai mutum ya ce shi koma wace iri ce, ko shi zai bi ta a mutu kawai. Ya zama Laila Majanun, ya zama Laila Majanun, ta zama Majanuni Laila. So da haka kafin in ka ga yarinya kana so, a fara gwaji tukunna da farko kafin ku yi nisa. Amma an riga an aika wa juna test, soyayya ta kullu, zuciya ta karkata, sai kuma aka zo aka ce kai AS ne, ita SS ce, ko kai AS ne, ita AS ne, ko kai SS ne, ita SS ce, wanda kaga ba ma mafita, worst din kenan. Sai mutum ya ce to shi yana son abu sa haka, yana son abu sa haka. To shi ma irin wannan haka aka yi, an gwada shi AS, ita AS. Kaga za a iya samun ɗayan uku, AS AS, za a iya samun AA ya zama AA, zai iya zama AS kariya, zai iya zama SS sikila. To amma kowane ciki zai iya ɗaukan ukun. To sai aka ce to a gwada kafin ya zama halitta, za a iya gano sikila ne in bai kai lokacin da Allah ya busa masa rai ba, a zubar da cikin, saboda in an haife shi, shi a wahala za a haife shi, su ma iyayensa a cikin wahala za su tashi, har ƙarshen rayuwarsa jinya zai ta yi ba magani. To sai su asibiti suka ce ba ma za a gane kalar ba sai ya haura sati 12. To in ya haura sati 12, duk sati 4 wata guda, duk sati 4 wata guda, kaga in ya haura sati 12 ya shiga wata na huɗu kenan. In ya shiga wata na huɗu, kaga a shari'a mu an busa masa rai, ya zama halitta. Mutum zai ma halitta yana motsi, kai ka ce a zubar? To ai shine suka wani ce ni ba zan iya cewa a zubar ba gaskiya.
Wannan ba zubarwa ba ne, kashewa ne. Abin da za a zubar bai riga ya zama halitta ba, amma abin da ya riga ya zama halitta sai dai kashewa kuma. To wa zai ce a kashe mutum kawai dan bai da lafiya ka ce a kashe shi? To yadda kuka karɓi ƙaddara auren, ku karɓi ƙaddara haihuwar. In ko kun san ba za ku so ba, to kawai ku shiga. Haka wannan da ka rubuto sati 2 3, wannan in dai har akwai wannan research din ana ganowa yanzu a ƙasa da sati 2 3, kaga shi da sauƙi, tunda sati 2 ai bai riga yayi nisa ba. To amma su sun ce ba a gani, har likitan muka yi waya da ita da shi mai tambayar ya zo, ta ce min lalle malam na'urar ba ta iya bayani sai an haura sati 12. Kai kuma yanzu ka ce sati 2 ko kaga ban san me ya faru ba. Idan sun zubar da cikin, za a ɗauke shi a hukuncin kisan kai ne, ko kuwa tun da sati 2 ne ko 3 bai zama mutum ba? To wannan shine dai. So ka ƙara bincika maganar sati 2n nan. In ka tabbatar akwai maganar likita ce wannan, to sati mai zuwa in Allah ya kama sai ka zo kai mana bayani. Don kaga dole fatawar mu ta canza in ya zama za a iya ganewa a sati 2. In kuwa kai ka rubuta sati biyunka da kanka ba ta ilimin yawa. Akwai abin da an tambaye ka kai ma ba za ka ba da amsa ba, sai ka tambayi wanda shi fil ɗinsa ne. A nan kai ba za ka faɗi cewa za a iya ganewa a sati 2 ko 3 ba, sai ka tambayi waɗanda su ma a likitocin wanda fanninsu ne, su ne za su tabbatar maka cewa za a iya gane, tunda a lokacin jini ne ai. To kaga za a iya gane akwai sikila ne ko ba sikila ba ne. In ka samu wannan bayanin sati mai zuwa sai ka zo mana da shi da sunan likitan da lamban wayarsa. Wannan ya ce assalamu alaikum, muna yi wa malam fatan alheri da yan uwa, muna roƙon addu'ar malam da ta yan uwa, za a ɗaura mun aure ranar juma'a. Iye, masha Allah, wani zai angwace ranar juma'a nan. Muna roƙon malam da kuma yan uwa a samu a cikin addu'a, Allah ya sanya mana albarka tare da dukkan sabbin ma'aurata. Muna muku fatan alheri tare da roƙon Allah ya kawo mana mafita a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Jazakallahu khairan. Kaji sai yawa sabbin ma'aurata kawai addu'a. Maimakon ya ce kuma waɗanda suke hanya Allah ya iso da su lafiya. To kaji kuskure ɗaya kai a nan da baka sa ka sa addu'ar da kai da masu sabbin aure, baka sa waɗanda suke kan hanya ba. To ni na sa waɗanda suke kan hanya. In ma ba ka son su iso, in ma ba ka son su iso, to Allah ya iso da su. To Allah ya albarka, Allah sa alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.